نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da saduwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin Ihya Sunna wanda ke ungo Tudun Wada a kan titin Dallato a birnin Sokoto, domin ci gaba da karatun tarihin farin jeka da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam a cikin littafin Nurul Yaqin fi Sirati Sayyidil Mursalin. A yau Lahadi muna 30 ko? 30 ga watan Rabiu Awwal, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 1445, wanda ya daidai da nawa ga wata? 15 ga watan 10 shekara ta 2023. Wannan kuma shine majalisinmu na 32 a wannan littafin. Kamar yadda ya gabata satin da ya wuce, muna cikin wato ko sati ma biyu da suka gabata akan maganan hijirar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa ƙasar Habasha wurin sarki Najashi, wato sarki adali. Mun je suka yi hijira ta farko da abin da ya maido su Makka, da koma wasu hijira ta biyu a ƙasar Habasha, da abin da ya gudana tsakaninsu da wakilai, wato delegate na mutanen Makka da aka tura domin su shirya makirci sarki Najashi ya wato koro su daga ƙasarsa kuma ya damƙa su hannun mushrikan Makka. Sannan mun ji irin tattaunawa da ta gudana tsakanin Jafar bin Abi Talib, wanda yake shine mai magana da yawun wato musulmi, da kuma su wakilan Ƙuraishawa. Mun da daga ƙarshe Allah maɗaukin sarki ya taimaki gaskiya, ƙarya kuma ta ji kunya. Sarki Najashi ya tabbatar da abin da sahabbai suke a kansa shine daidai, kuma ya tabbatar da su a ƙasarsa tare da ba su kariya da kulawa da amintar da su da kuma wato sar da su da kowane irin alkhairi. Tambayar da za ta wato bijiro da kanta a nan shine, tun da shi sarki Najashi ƙasarsa ta Habasha, wadda yanzu ake ce ma Ethiopia ko, tana nan tsakanin Sudan da Masar, shin shi musulmi ne? Tun da ƙasarsa wani addini suke bi? Kiristoci ne, Nasara. To shi ya musulunta ne ko bai musulunta ba? Shi ne a nan babban malaminmu na hadisi, Ustazu Doktor Muhammad Sani Rijiyar Lemu, a cikin littafin Nabiyur Rahama, bayan ya kawo waccan tattauna ta gudana, sai ce Islamu Najashi, wato musuluncin sarki Najashi. Ya ce aslama Najashi wa saddaqa bi nubuwwati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sarki Najashi ya musulunta Ya gazganta saƙon da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Wa in kana qad akhfa imanahu an qaumihi, ko da yake ya ɓoye imaninsa ga mutanensa. Lima alimahu fihim min athabati alal batil, saboda abin da ya sani cewa su mutane ne masu dogewa akan ƙarya. Wa hirsihim alal dalal, mutane ne masu tsananin kwaɗayin ɓata, ba su son gaskiya. Wa jumudihim alal aqaid al munharifa, sannan da yadda wato suke da jumudi, ya za ce da Hausa, yadda suke da kafewa akan wato miyagun aƙidodi karkatattu. Wa in samadatul al'aqal wan naqal, ko da ko wannan miyagun aƙidun sun ci karo, sun yi hannun riga, sun yi fito na fito bi adillatul aqaliyya wan naqaliyya, sun saba wa dalilai na hankali, sannan sun saba wa dalilai na shari'a. To duk da haka za su rufe ido su hau kujeran naƙi su ƙi karɓar wato wannan abin na gaskiya. Fa'an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya zo hadisin Abu Hurairah, hadisin Bukhari, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na ana jashiya fi yawmin ladhi mata fi, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayar da sanarwa cewa sarkin nan adali Najashi ya rasu, a kuma ranar da ya rasu. Wa kharaja bihim ila al-musalla, sannan ya ce sahabbai su fito a tafi wurin da ake yin sallar idi. Fasaffa bihim, sai manzo Allah ya sa suka yi sahu. Wa kabbara alaihi arba'ata kabirat, sai manzon Allah ya mai sallah kuma ya mai kabbara huɗu. Me wannan yake nunawa? Musulmi ne ko ba musulmi ba? Musulmi ne. To mata aslama, yaushe musulunta? To wannan shine abinda ba wanda zai ce ga lokacin da ya musulunta, sai dai ya musulunta ya ɓoye imaninsa. Ya zo a hadisin Jabir, wa an Jabir radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hina mata an-Najashi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a lokacin da Imam Najashi ya rasu, yace mata al-yawma rajulun salihun, yace yau ɗinnan wani bawan Allah mutumin kirki, Allah ya karɓi rayuwarsa. Faqumu fasallu ala akhikum Ashamata, ku tashi mu je mu yi wa ɗan uwanku sallah, shine Ashamatun Najashi radiyallahu anhu wa ardahu. Shi yasa malamai sun yi ta ƙara ma juna sani akan saka cikin sahabbai ko rashin saka shi cikin mi cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta yi wani sai ya ce to kai me yasa ka wuce kai riga liman ka ce mai radiyallahu anhu? Ta fuska guda biyu. Na ce mai radiyallahu anhu saboda saban da ke akwai cewa shi sahabi ne ko ba sahabi ba. Abu na biyu kuma malamai sun tafi akan cewa wanda ma ba sahabi ba ana ce mai radiyallahu anhu, amma ta fuskoki guda biyu. Fuska ta farko ita ce addu'a. Za a iya faɗan misali Sheikh Usman bin Fodi suka ce radiyallahu anhu, kana cewa Allah ya yarda da shi, addu'a kake yi masa. Amma shi sahabi idan aka ce misali yanzu Usman bin Affan ka ce radiyallahu anhu, kana tabbatar da abin da Allah ne ya tabbatar. Ba addu'a kake masa ba yanzu, kana ƙarfafawa ne, kuma tana iya zama kuma babu ƙarin addu'a, amma dai kana tabbatar da dama abin da Ubangiji ya riga ya tabbatar da shi ne. Abu na biyu, ana amfani da kalmar radiyallahu anhu kawai ga sahabbai, ba a yadda ta zama wato wasu wani sha'air ga wani mutum ko waɗansu mutane ba. Duk lokacin da aka ambaci wani ko a littafi ko a ce mai radiyallahu anhu, to wannan ya saba koyarwa ta sunna, saboda yanzu aka rudar da mutane ba san shi sahabi bane ko ba sahabi ne ba. Amma dai can ba a rasa ba, nadir Bil munasaba. Yanzu idan aka ce misali Malam Bello Suleiman, sai ce radiyallahu anhu. Dan na ce wannan so ɗaya a shekara, ai ban yi laifi ba. Ma duk lokacin da aka mar sai ce radiyallahu anhu, to kuma wata bi'a ta shigo ya ciki. Allah ya sa mu dace. Malai ce radiyallahu anhu wa arda. Haka shi ma babban malamin sunna ya ci wa kana da wafatuhu rahimahullahu, ya bar duniya sanatu 90 inda akthar, shekara ta 9 a wurin mafi yawan malaman tarihi. Wa qila sanatu 80 qabla fathi Makka. Wasu malamai suka ce ya bar duniya shekara ta 8 kafin a yi fatahu Makka. Idan muka koma littafin mu na Nurul Yaqin, bayan malam ya magana akan hijratul Habasha al'ula, kafin athaniya ya sa islamu Umar, ko sai muka tsallake shi, ko mun karanta shi? Mun tsallake shi. To me yasa muka tsallake shi?
Saboda ci gaban
Eh,
wancan matsala.
mun tsallake shi saboda mu haɗa hijira Habasha ta farko da ta nawa da ta biyu a guri ɗaya. To shi yasa muka tsallake shi. Tana yawa wani zai yi tambaya ce, a to ku da kuka yi wannan, shi malamin da ya rubuta littafi kun fi shi sanin tarihi ne? Shi me ya sanya bai haɗa ba, ku kuma kuka haɗa guri ɗaya? Na farko dai shi malam ya sha karatu ya ƙoshi, saboda haka ko ya raba su abin ba zai iya kawo wani abu ba. Abu na biyu kuma, shi ya kawo islamu Umar ne ba don ya nuna lokacin ne suna Umar ya musulunta ba a wannan lokacin. A'a, yana nuna wata ishara ce ta cewa ga alamomi suna nuna mi sina Umar zai musulunta. Za mu duba littafin babban malami wato Sheikh Safiyur Rahman Mubarak Furi, sanannen littafin tarihi da ake ce ma Rahiqul Maktum. Shi kafin ya kawo Islamu Umar ya kawo Islamu Hamza, saboda sai na Hamza ya riga sai na Umar musulunta, amma sun musulunta a sati ɗaya, kwana 3 ke tsakanin musuluncinsu. Malaci khilal hadha al-jawl al-muballad bi guyubi az-zulm wal udwan, a cikin wannan yanayin wanda yake cike da zalunci da wuce gona da iri, zahara barqun ada at-tariq, sai ga Allah ya bayyanar da wata walƙiya wadda ta haskaka ma mutane hanya. Wa huwa islamu Hamza bin Abdul Muttalib, shine musulunta Hamza dan Abdul Muttalib. Aslama fi awakhir sana as-sadisa min an-nubuwa, ya musulunta ƙarshe-ƙarshen shekara ta 6 bayan aiko annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wal aglabu ala annahu aslama fi shahri Dhul-Hajj, mafi yawan malaman tarihi sun ce ya musulunta ne a cikin watan Zulhajj. Wa sababu islamuhu, dalilin musuluntarsa shine anna Aba Jahal marra bi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yawman inda Safa fa'adahu. Abu Jahal la'anatullahi alaihi wata rana ya zo ya wuce sai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wajen dutsen Safa, sai cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa nala minhu, ya ci mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sakit la yukallimuhu, manzon Allah ya shuru bai ce mai komai ba. Dama masu hikima suna cewa me zana ta kasafihu fala tujibhu fa inna khayra ibadihi as-sukut. In wawa ya ma wawanci ma sakarci, to sai kai kunnin oshegu da shi, shikenan ka bashi amsa.
Wannan abun ya fi mai zafi da damuwa da ɓacin rai akan kai ma kai mai wauta irin tashi. Dama musulunci ya karantar da mu, wa idza khatabahumul jahiluna qalu salama. Thumma darabahu Abu Jahal bihajarin fi ra'sihi fashajjahu hatta jazafa minhu dam. Duk bayan ya yi mai walakanci, ya ci mutuncinsa, bai ci mai komai ba, duk bai ishe shi ba, sai da ya ɗauki dutse ya buga mai ga kai har jini ya zuba. Sun man sarrafa anhu ila nadi Quraishin inda Ka'aba. Yana gama wannan Abu Jahal sai je can Ka'aba ya samu wato wata majalisa, wani club, ya zauna. Fajalasa ma'ahum wa kana mawalatu li Abdullah bin Jud'an fi maskanin laha. Lokacin da yake yin wannan abun, akwai wata mata tana can a wato gidan wannan Abdullah bin Jud'an, tana kallon shi duk abin da yake Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ala safa, tana kan dutsen Safa, tara zalika, tana ganin duk abin da ya gudana. Wa aqbala Hamzatu min alqanat mutawahhishan qausahu. Saboda haka sai ta isar da wannan saƙon na tozarci da Abu Jahal yawa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai Hamza ran shi ya ɓaci, kai sai ɗauki kwari da bakan shi ya ɗala shi, ya murtuke huska, kawai ya fito. Wa yake nema? Abu Jahal. Fa akhbaratu al-mawalatu biha bima ra'ad min Abi Jahal, fa ghadiba Hamza wa kana azzu fatan fi Quraish wa ashadduhu shukaima. Shi kuma sai na Hamza ya kasance a cikin wato matasa na Qurayshawa, jarumi ne. In an yi magana shi to kowa ya san wa ake nufi. Fa kharaja yas'a lam yaqif li ahadin ma'adan la Abi Jahal idh laqiyahu an yuqi bihi. Suka ya fito ba wanda yake so ya tunkara facewa Abu Jahal. Falamma dakhala al-masjid qama ala ra'sihi. Yana shigowa farfajiyar ɗakin Ka'aba, kawai yana rabon ido ina zai ga Abu Jahal. Idan suna kaiwa ga Abu Jahal kawai sai ya isa wurinsa, sai ya tsaya a kansa. Abu Jahal yana zaune, shi kuma yana mi? Yana tsaye. Wa qala lahu, ya ce mai, ya musaffar istar tashtami ibn akhi wa ana ala dinihi. Shi ya kai tsohon banza. Abu Jahal yana ganin a Makka ko a gidanka ba ka iya gaya mai maganar banza, don kamar kyamara za ta ɗauko a ce kayi. Yau ga shi a farfajiyar Kaba. A lokacin Kaba kamar nan ne White House, kamar village, nan ne matattara na manya. Kowane babba yana da majalisin shi inda za a zo a taro ya zauna, a kewaye shi, a kawo mai labarai, a yi abubuwa. Duk wani mai jin kansa ba ƙwarai shi yana gurin. Ya ce to in kana wa Muhammadu wannan, ina gaya ma ni ma yanzu yana kan addininsa, ni musulmi ne. Duk abin da za ka yi ka daɗe ba ka yi ba. Sun madarabahu bil qaus fa shajjahu shajjatan munkara. Bai tsaya nan ba, shi ma sai da ya ɗauki fansa, sai sannan kwari da bakaɗin ya halbe shi ga kai, shi ma sai jini pap, sai hankali ya tashi, sai kallo ya dawo a wannan gurin. Dama kulub kulub ne an taru, shikenan sai hankali ya dawo gurin baki ɗaya. Fasara rijalun min Bani Makhzum hayya Abi Jahal, wa sara Banu Hashim hayya Hamza.
Sai ga ƙabila da mutanen Abu Jahal kowa ya tashi zai ɗauki fansa. Dangin Annabi sallallahu alaihi wasallam su ma sun taso sun ce a hirɗinku. Faƙala Abu Jahal, sai tsohon banza ya ce, da'u Aba Amara fa inni sababta ibni akhihi sabban qabihan. Ya ce a'a, ku ƙyale shi, ku ce mai komai, ni na yi wa ɗan uwansa zagi da cin mutunci mummuna, saboda haka hazihi bitilka, ramawa ce. Wa kana islamu Hamzata awwalul amri an fatar rijal aba an yuhana maulahu. Musuluncin sai na Hamza shine abin da ya fara zama ƙarfi ga musulmi, kuma shine mutumin da ya fara nuna cewa fa ba sauran mu ɗauki ƙasƙanci da wulaƙanci yanzu. Kuma rijalun wa nahanu rijal, saboda haka su maza ne, mu ma maza ne, duk abin da suke ji muna jin shi. Thumma sharaha Allahu sadrahu fastamsaka bil urwatil wuthqa wa atazza bihi al muslimuna ayyuma i'tizaz. Sai Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya haskaka zuciyarsa, sai riko da urwatul wuthqa, ita ce la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Sai musulunci ya samu ƙarfi da ɗaukaka da buwaya ta hanyar musuluntar sai na Hamza radiyallahu anhu. Bayan musulunta da kwana 3, to shine sai ga sai na Umar shi ma malice wa hilal hadha al-jaw an ada barqun akhar ashaddu bariqan wa ida'atan min al-awwal. Sai ga Allah ya ƙara yin sa walƙiya wadda ta fi wucin haske ta ƙara wato shiga cikin musulmi. Ala wa huwa islamu Umar radiyallahu anhu. Wannan kuma shine musulunta sai na Umar, Allah ya ƙara masa yarda. Aslam fi Zulhajja sanata 60 minan nubuwa, ya musulunta shi ma a shekara ta 6 ba'da thalathata ayyam min islami Hamza radiyallahu anhu, bayan kwanaki 3 da musulunta sai na Hamza. Wa kana sallallahu alaihi wasallam qarda Allah ta'ala li islamihi. Kafin ya musulunta kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya roki Allah madaukin sarki ya wato musuluntar da Sayyidina Umar. Faqad akhraja at-Tirmidhi an Ibn Umar, Imam Tirmidhi ya fitar da hadisi daga Abdullah dan Umar, wa sahahahu, kuma Tirmidhi ya ce hadisin ingantacce ne. Wa akhraja at-Tabarani an Ibn Mas'ud wa Anas, kuma Imam Tabarani ya fitar da hadisi daga Abdullah dan Mas'ud da kuma Anas. Qala, manzon Allah ce, Allahumma izzal islam bi ahabbi rajulaini ilayka bi Umar bin Khattab aw Abi Jahl bin Hisham. Manzon Allah ya ce ya daga hannu ya ce, ya Allah, ka ɗaukaka wannan musuluncin da ɗaya daga cikin mutanen da kake so, Umar ɗan Haɗabi ko Abu Jahal. Wannan yana isa mana da saƙo guda biyu, cewa ashe Umar menene? Jarumi ne, tunda har manzo Allah ke haɗa shi da me? Abu Jahal. To wannan addar ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce ta yi tasiri. Fa kana ahabbuhuma ilaihi Umar radiyallahu anhu. Sai kan sai wanda Allah yake so a cikin su shine waye? Sai da Umar, Allah ya kara masa yarda. Fa aslama, sai ya musulunta. Malice wa ba'da idaratin nazar fi jami'ir riwayat allati ruwayat fi islamihi yabdu anna nuzul al-islam fi qalbihi kana tadrijiyan. Mala ya ce bayan mun nazari da dogon tunani da shiga ruwayoyin tarihi da suka zo akan musuluntarsa, to mutum zai fahimci cewa imani ya shiga cikin zuciya sai na Umar ne tadrijiyan, kaɗan kaɗan, mataki mataki, ba lokaci ɗaya ne wato musuluncin ya shige shi ba. To a daidai wannan gabar ce abu na farko shine Za mu koma ma littafin mu na Nurul Yaqin da malaci Islam wa shi fi zalikal waqt aslama ash-shahm al-hammam Umar bin Khattab al-Adawi al-Quraish. A cikin wannan lokacin ne jarumi bajini Umar dan Khattab ya musulunta, ba'da ma kana alaihi min karahiyatil muslimina wa shiddati adahum, bayan ya kasance yana cikin sahun farko na masu ƙiyayya da musulmi da musulunci, kuma masu cutar da dukkanin wanda ya musulunta. Qala Layla ihda al-muhajirat al-ard Habasha ma'a zawjiha. Laila ta faɗa, Laila ɗaya ce daga cikin matan da suka yi hijira a wato Habasha. Ta ce kana Umar bin Khattab min ashaddin nasi alaina fi islamina. Umar dan Khattab ya kasance yana cikin masu tsananta mana, masu gana mana azaba mafi tsanani don mun kasance musulmai. Falamma rakibtu ba'iri uridu an atawajjaha ila ardi Habasha iz ana bihi. Ta ce lokacin da aka zo za a yi hijira, na zo kawai na in hau raƙumina, kawai ina buɗe ido sai na ga Umar. Me take jira? Ta je ya kai mata bugu ko ya jefi ta mummunar magana. Faƙala li ila aina ya Ummi Abdal? Sai ce da ni, Ummu Abdullah, ina za a je ne ake shirin tafiya har da hawan raƙumi? Faƙultu, sai na ce da shi, ƙada azaitumuna fi dinina, ai ka san da inda za mu je, saboda kun riga kun tsangwame mu, kun cutar da mu, kun hana mu zaman lafiya saboda muna musulunci. Na saufi ardillahi haithu la nu'za, za mu ban maku ƙasa ce ta Makka, za mu je wata ƙasa ta Allah gwanda ba za a cutar da mu ba. Faƙala, sai Umar ya ce, sabbahakumullahu, Allah ya kai ku lafiya, Allah ya sa a yi tafiya ta nasara. To wannan nukutar ita ce mai malayin ya kawo mi Islamu Umar. Falamma ja a zauji Amir, sai Laila ta ce lokacin nan ji wannan kalmar daga sai na Umar, mijina yana zuwa Amir, akhbartuhu bima ra'aytu min riqqati Umar, sai na ce mai kafa jiyo abin da ya faru. Umar ne yake cewa Allah ya kai mu lafiya ya saka albarka cikin tafiyan. Faƙala, sai ya ce, tarjina an yuslima? Ya ce maganar banza, ke yanzu wai kina matsa mana Umar musulunta? Umar hatta yuslima himaru Khattab, ya ce wallahi in kaga Umar ya musulunta to jakin Haddabi ma ya musulunta. Umar dan zai musulunta. Wa dhalika lima kana yarahu min qaswatihi wa shiddatihi ala almuslimin. Shi kun mijina ya faɗi wannan ne saboda yadda ya san Umar da tsanantawa da cutar da musulmi. Walakin haslan lahu barkatu da'watul Mustafa sallallahu alaihi wasallam, sai dai kaddara ta riga fata, albarka adda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta riga ta bice shi, ta shafe shi. Fa innahu qala qabila islamihi, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa kafin Umar ya musulunta. Wasu malaman tarihi sun ce sati ɗaya ko kwana 4 kafin Umar ya musulunta Annabi wannan addu'a ce Allahumma izzal islam bi Umar. Ruwayoyi ne guda biyu, waccan da ɗayan mutane guda biyu, ita manzon Allah ya fara yi. Sai manzon Allah ya dawo ce Allah ka ɗauka musulunci da Umar, sai jami Abu Jahal gefe. A wannan satin sai suna Umar ya musulunta. Kaga yana nuna me? Alamatun nubuwa, cewa manzon Allah annabi ne na gaskiya. To wannan sirrin shi yasa malaika Islamu Umar ba daidai nan ne Umar ya musuluntan ba, dan ba kafin a yi hijira zuwa Habasha ta biyu ce ya musulunta ba, amma saboda ya ma wannan isharar to shi yasa ya ce ya kawo Islamu Umar. Mu kuma shi yasa sai muka tsallake shi, Tunda bai musulunta sai bayan an dawo hijira, to sai muka haɗa shi da wato musuluntar da ya yi. Malam ya ce walakin qabla an nasuqa khulasataha, kafin mu kawo bayani takaitacce mai amfanarwa akan musulunta Sayyidina Umar, nara an nushira ila ma kana yatamatta bihi radiyallahu anhu min al-awatif wal mashaa'ir. Za mu so mu yi ishara zuwa ga abubuwan da Sayyidina Umar wato ya more wa na rayuwa na awatif da mashaa'ir, ma'ana yadda zuciya take da tausayi da kuma yadda yake kulawa da haƙoƙan wanda suka saba mai a cikin al'amuran. Malce ya mana ce sai na Umar radiyallahu anhu na farko ya kasance mutum ne mai wato ɗabi'a mai tsanani, ba sassauci, ba ragowa tare da shi. Shi sama manzo Allah ke haɗa shi da waye? Eh? Da annabi Musa. Da annabi Musa shi ce mi? Rabbana innaka ataita fir'auna wa mala'ahu zinatan wa amwalan fil hayatid dunya. Rabbana liyudillu an sabilika. Rabbana atmis ala amwalihim wa shir ala qulubihim fala yu'minu hatta yarawul azab al alim. Annabi kuma yake kwatanta sai na Abubakar da waye? Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Abu na biyu, malai ce idan muka kalli ruwayoyin da suka zo dangane da wato musuluncin sai na Umar. Abu na biyu, na farko za mu ga cewa wata rana sai na Umar ya shiga wato Kaba, sai isku manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tsaye, qa'imun yusalli, manzon Allah tsaye yana yin sallah. Wa qad istaftaha suratul haqqa, manzon Allah bayan gan Fatiha ya karanta suratul al-haqqatu mal haqqa, sai ga sai na Umar ya kashe kunne yana sauraron karatun Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa yu'ju min ta'alifihi, yana sauraron karatun, yana jin duk rayuwarsa bai taba jin wani karatu wanda ke da nazami da fasaha da balaga da tasiri da ijazi irin abin da ya ji daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba, don bai taba jin karatun Qur'ani ba lokacin. Qala, sai na Umar ya ce fa qultu fi nafsi, sai na riƙa magana ina tambaye kaina, ya ce hadha wallahi, hadha wallahi sha'irun kama qalat Quraish. Yace kai, ashe dai wallahi mutumin nan mawaki ne haɗaɗɗe, shi yasa Quraisha suke ta faɗa, yau ni na ji shi. Faƙala faƙara'a, ana nan dai manzo Allah ci gaba da karatu yana cewa innahu laqawlu rasulin karim wa ma huwa biqawli sha'ir qalilan ma tu'minun. Zai sha'a wato kamar yanzu ana magana da ni, kamar da shi ake magana yanzu. Ya ce ni fa gare na fa na faɗa, wai mutumin nan yanzu har ya maida man martani ma. Ma huwa bi qawli sha'ir, ce ba waƙa ce yake yi ba. Qala fa qultu kahinun, sai ranar ce to ashe boka ne. Wala bi qawli kahinin qalil. Ya ce a to maga akwai magana cikin wannan, akwai nadi, akwai lauje cikin nadi. Qala fa qala islam fi qalbi, to kawai daga nan sai farjin musulunci ya kwanta mai a rai. Shi kai mutumin nan akwai wani al'amari tare da shi. Malai ce wannan shine mataki da ya fara shiga hasken musulunci fara shiga wajen waye? Wajen Sayyidina Umar radiyallahu anhu. Ana haka wata rana kawai sai Sayyidina Umar ya fito, sai ya haɗu da wato wani daga cikin Ƙuraishawa wanda ake cewa Na'im bin Abdullahi daga Banu Makhzum.
Sai ce ma Umar, ina kai yanzu, ina ne za ka je? Sai ce, yadda ka ganni nan wurin yanzu na fito yau ba girma ba arziki, Muhammadu kawai nake nema yau sai ya bar duniya sai Makka ta zauna lafiya. Mutum ɗaya ya gagari mutane zaman lafiya. Wasu sun ce ɗan wake ɗaya ke ɓata miyago. Sai ce mai kaifa ta'amanu min bani Hashim wa min bani al-Muttalibi. Ya ce a to na ji za ka kashe shi, kai sai ka kashe kawai ka zauna lahiya, su dangin su ƙyale ka. Sai ya kamata ka yi tunani, kai ma ka san wannan ba zai yi ba. Faƙala lahu Umar, sai Umar ya ce mashi, ma raka illa ƙarsa bauta. Ce kai ka ganka kai ma dai ga alama ga musulunta nan, na ga yan maganganun ka dai akwai wani abu a ciki. Wa tarakta dinan ladhi kunta alaihi, ka ba addinin da muke akan shi. Qala afala adulluka ala al-ajabi ya Umar. Sai ce bari in baka labarin Umar, ba zan gaya ma wani abu da ya fi ni a ce na musulunta zama abin mamaki ba. Ya ce ‘yar uwarka Fatima ta musulunta. Sai ce dara ta ci gida. Ya ce ta yi miya? Ce ta musulunta. Ai daga neman Muhammadu sai kuma yana sai tinkari gidan ‘yar uwarsa Fatima. Yana zuwa kusa lokacin Khabbab yana karanta masa Alƙur'ani da ita da mijinta, sai suka ji alamar kakkumanta a lokacin mutanen ne da suke mai keɓe 'yan tsiraru, ana kan su farmaki ta ko'ina, suka ibadan ma a ɓoye suke yinta. Suna jin alamar tafiya ba su yarda da ita ba, kawai sai suka aje abin da suke karantawa sai suka ci gaba da hira. Saboda haka yana shigowa, ashe ya ji suna karatun surtu ɗaha, ya koma gefe ya makale. Yana shigowa sun ɓoye, ya ce me kuna karanta? Suka ce a'a, hira ce muke yi, muna tattauna mu ne, muna hira tsakanin mu. Sai ce a wala ba hira ce ba, akwai abin da kuke yi, ai tun ɗazu ina jin ina sauraron ku, ai na ji Khabbab ina jin sautin sai yana karatu. To da dai suka fahimci cewa lalle lalle fa ya tabbatar da bai suke suna karatu, sai ce musu kai ku saurara ku ji da ita da miji, ga alama hukuma kamar dai kun bi Muhammadu kun musulunta. Sai aka ce da shi ara'aita in kana ala haqqa fi ghairi dinika, yanzu kai Umar ka kaddara cewa abin da kake kansa ba shine daidai ba. Fawataba Umar ala khanna fawatahu wat'an shadidan. Umar yana jin wannan maganar kawai sai kai ma mijinta bugu kamar ɗan kokowa, ya kama shi ta kabra. Ya sai da mace take da mijinta, sai ta zo ta kare shi, shi ma ita ma ya rafke ta, sai da jini ya fito. Ibn Ishaq a shi ya ce haka na faruwa. Sai ita Fatima ta ce tana cikin fushi, ta ce ya Umar, in kana alhaqqa fi ghairi dinika, an gaya ma kuma an faɗa duk abin da za ka yi ka yi, na faɗa cewa idan gaskiya ba cin addininka take ba kawai sai mu bi ka. Ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadur rasulullah, mun musulunta, ka daɗe ba ka kashe mu ba. To falan ma ya isa Umar, lokacin da Umar ya yanke ƙauna ya fahimci sun riga fa sun taka mota su jikka ba dawowa za su yi ba. Sannan ya kalli ya shi ya ga jini na fita tare da ita. Fastahaya, sai ya ji kunya ya tausaya mata.
Wa qala, sai ya ce a'tuni hadha alkitab allazi indakum fa aqra'uhu. Ku bani littafin da kuna karanta, ni ma in karanta. Kai datti ne, kazamta ne, baka da tsarki, ba za a baka wannan littafin ba, saboda shi littafi ne wanda yake la yamassuhu illa al-mutahharun. Faqum faktasil, in kana so a baka shi ka je kai wanka. Sai je wanka kuma, saboda yana son me? Ya karanta. Thumma akhadha alkitab fa qara'a bismillahir rahmanir rahim, fa qala asma'un tayyiba tahira. Sai ce kai, ikon Allah, ka ji sunaye masu daɗi masu tsarki. Sun makara taha har kai innani ana Allahu la ilaha illa ana fa'budni wa aqimis salata li zikiri. Daidai inda Allah yake cewa babu abin bautawa akan cancanta da gaskiya face ni Ubangiji guda ɗaya, ku kaɗaita ni da bauta, sannan kuma ku tsayar da sallah saboda tunawa da ni. Faƙala, sai Umar ya ce ma ahsanu hadal kalam wa akramuhu. Shi kai, ban taɓa jin wani wata magana ta yi daɗin wannan maganar ba, ban taɓa ganin magana mai karamci irin wannan maganar ba. Dulluni ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ce da Allah ku zo ku yi man jagora kai na wajen Muhammadu. Ko da ya fito gida da ne mai fito ya kashe annabi Muhammadu, yanzu kuma shi yake so a haɗa shi da shi. Saboda haka lokacin da Khabbab ya ji wannan magana daga sai na Umar, to kharaja min albayti, dama shi ya je ya ɓoye dan shi ya san abin da zai faru. Faqala abshir ya Umar, fa inni arju an takuna da'wat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam laka lailatul khamis. Yace kai Umar, ina ma bushara, congratulation, ina fatan adda da manzo Allah ma ranar Alhamis ita ce ta yi tasiri gare ka. Ya ce Allahumma izal islam bi Umar bin Khattab aw Abi Jahal bin Hisham. Ya ce Rasulullah sallallahu fi daril ladhi fi asli Safa. Ai manzo Allah yana wancan gidan da yake wurin Safa. Sai na Umar ya ɗauki takobinsa ya zare, sai kama hanya. An kwatanta mai wurin, sai ya je. Yana isa fadarabal bab, kawai sai buga kwan kwan kwan. Faƙama rajulun yanzuru min khilalil bait, min khilalil bab. Sai wani mutum ya tashi yana ɗan lallekawa ya gani waye. Fara'ahu mutuhishan saifahu, kawai sai hango sai na Umar ya cire takobi haka. Da ganin alama ka san me? Kawai yana neman ya kai kan maza ƙasa ko. Fa akhbara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wastajma'a alqawm. Sai ce ma manzon Allah ga abin da yake faruwa, Umar ne kuma ya zo ga takobin shi a hannu tsirara. Sai sabon da ke wurin kawai duk suka taru. Fa qala lahum Hamzatu, sai na Hamza radiyallahu anhu ya ce malakum, me na ga kuna jin tsoro, kuna wani muzu muzu da ido? Qalu Umar, suka ce a baka je Umar an ka ce ba. Fa qala wa Umar, ya ce Umar, Umar ɗin me? Iftahu lahu albab, shi kai aje a buɗe mai ya shigo. Fa in kana ja'a yuridu khairan bazalnahu lahu, in alkhairi ya kawo shi to marhaban lale. Wa in kana ja'a yuridu sharran qatalnahu, in kuma sharri yake nuhi qatalnahu bi sayfihi, aje takobin mu ma za mu yi mu kama shi mu kashe shi da takobin shi. Wato iyakan nuna mai bai zama kenan. Ka ji rijalun ko sadaqu ma ahadullah alai wa rasulullah sallallahu alaihi wasallam dakhilun yuha ilai. Shi kuma manzon Allah ga yanan Cikin yanayin ana saukan mai wahayi. Fa kharaja ila Umar hatta laqiyahu fil hijara fa khadha bi majami'i thawbihi wa hama'il sayf. To haka dai sai na Umar ya zo aka tarbe shi ya shigo. Shi me kite da kai ya Umar? Sina Umar ya faɗi abubuwan da suka gabata da abubuwan da ya gani da abubuwan kuma suka yi tasiri tare da shi. To a nan wurin ne sai Umar ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah. Sai ya musulunta. Fa kabbara ahlud dar takbiratan sami'aha ahlul masjid. Kawai zaka ce Allahu akbar, kowa ya ɗauki kabbara, sai da kaba aka ji duk kabbara ko ina gari ya ɗauka. To lalle yau ko akwai magana babba. Masu ɓoye-ɓoye yanzu da garin nan duk suke cika da kabbara. To shi kenan fa sai labari ya yaɗu cewa sai na Umar ya mi ya musulunta. Kenan Qurayshawa dai sun fara shiga yanayi ko Hamza ya tafi wannan satin, ga Umar ya biyo baya. Umar yana musulunta sai yake cewa to shi fa namiji ne ba mace ba, wannan ɓoye-ɓoyen shi ba da shi za a yi ba. Saboda haka wanda ya shirya ya shirya, shi gaskiya ba zai dinga 'yan fake-fake ba. Mala ya ce saka musulunta sai na Umar sai ta kasance wato wani ƙasƙanci ga mushrikai, ta kasance kuma ɗaukaka da izza ga su musulmai da kuma farin ciki. Ibn Ishaq ya rawaito da saninsa zuwa ga Umar, ya ce lamma ƙala Umar lamma aslamtu, lokacin da nan musulunta, tadhakkartu ay ahla makkata ashaddu li rasulullah sallallahu alaihi wasallam adawatan, sai na zauna na yi tunani, na ce wai duk garin nan na Makka wane ne fi kowa ƙyan manzan Allah? Yana tunanin ya haɗa wane da wane da wane. Qala fa qultu Abu Jahal. Dan ce kai ina gaba wanda kai Abu Jahal. Fa ataitu hatta darabtu alaihi baban. Ce ina fita daga nan wurin annabi kawai sai na isa gidan Abu Jahal, ban tsaya ko ina ba sai gidansa, ina zuwa na ƙwanƙwasa ƙofa. Fa kharaja ilayya, sai ya fito, wa qala ahlan wa sahlan ma jaa bika? Ce marhaban lale Umar, me ya kawo ka? Qala ji'tu ukhbiruka inni qad amantu billahi wa bi rasulihi Muhammadin wa sadaqtu bima jaa bihi. Shi na zo in gaya ma cewa na yi imani, yanzu ni musulmi ne, manzon Allah annabi Muhammad manzon Allah ne. Wa qala qabbahaka Allah wa qabbaha ma ji'ta bi. Yace kai tar da kai Allah wadaran wannan labarin da ka zo da shi. Ko ba komai dai maza sun yi sun ji kunya. Wanda ke bibiyar wanda ya musulunta yanzu an zo ƙofa gidan shi an ce an musulunta, kaga ai ya ji kunya, ya san maza ne suka zo. To haka ya kamata namiji ya zama kowane lokaci. Ko ga al'amarin misali 'yan ɓarayin na cikin unguwa masu shiga cikin gida, ko 'yan fashi masu tara hanya, ko kidnappers sun tara motar ku, kowa ya hito, ko sai dama kana kira aka alhamdulillah rabbil alamin, kai malam, kai kana karatun Qur'ani kana damuna, fito ce in fito in je ina, ba inda zan je, ko sai ka ci gaba da kira aka. Ina halbe kan ce daga mutuwa kuma sai ina, bayan na mutu sai ina za ka kai ne, sai ka ci gaba da kira aka kawai, ba abin da zai faru. Ma ka yi to kamar mace a ce ka kwanta ka kwanta, ka ba da wai kada kuɗinka a ce shiga daji, ba da Allah ai kayan abin kunya. Ya tabbata hadisin Muslim, manzon sallallahu alaihi ya ce me man qutila duna malihi Fa huwa shahid. Man qutila duna irdihi fa huwa shahid. Wa man qutila duna dinihi fa huwa shahid. Dan an kashe ka saboda addini, saboda dukiyarka, saboda mutum ka yi shahada. To shahada idan ana sayan ta ya kamata ka biya kuɗi ka saya ko? To ga ta arha, bonus. Kuma abin da ya kamata ka fahimta shine fa, wallahi abin da aka rubuta ya same ka na mutuwa ko ciwo ko wahala, wala baka isa ka kauce mai ba. Duk ka gama kame kamenka da rusunawarka, duk abin da aka nufi ya same ka sai ya same ka. A karɓe kuɗin ka shiga dajin ka sha wahala, a yi cinikinka, kuma kwanan sun ƙare ka mutu jam. Ka kai 2-0. A nan hanyar Gwaranyo wani direba ya ɗauko mata biyu da maza huɗu shekara 2 da suka wuce. Cikin wanda suka ɗauko direban wani abokina ne, ustaz ne, ahalus sunna na ƙwarai, ba muna sunna ba. Suna ana zuwa bakin sun ma ɗauka 'yan sanda ne, ashe miyagun ne suka sa kayan jami'an tsaro. Suna ɗaya da suka ce kowa ya hito, suka haƙa bindiga. Sai kowa ya fito, aka ce ustaz, cewa ban hito ko ina ban zuwa ne. Su baka ce ko ina ba na zuwa. Suka fara kai mai bugu, ya ce ko ina ban zuwa, ku kashe ni nan gurin. Da Allah malaka ka ja mana matsala, abu ganin ta ya. Ya ce ai matsala ku riga ku shige ta. To yanzu ya takaita muku labari, haka su aka amsa komai nasu, aka sa wani ya kora su aka shiga daji. Shi kuma ce bai hitowa, aka kama aka bibbige shi, aka ɗora shi kan mashin, aka shiga da shi daji. Su sun sha wahalar shiga, shi kuma ya sha loton shiga. Cikin kwana 3 aka yi maganganu, ya ce ka a ba da ko 100. Aka fage da 'yan uwan shi, aka ba da 'yan wasu kuɗi, kwana 3 aka sako shi. Su kuma sun yi wajen sati 3 aka yi cinikinsu, aka sayar da tafarnuwa, aka sayar da kaza, da sirkansu da 'yan uwansu da iyayensu, aka tattara aka saida, aka ba da, aka je su je wuri kaza, aka je duk da gawarsu kuma aka ɗauko. Duk gawarsu aka ɗauko. Shi kuma ga yana yanzu yana rayuwar shi. Amma da akwai wani ɗan ustazu ustaz sai ce kai wala tulqu bi aydikum ila tahaluka. Wannan aya tana magana ne cewa kar ku riƙe hannu ku ƙi ciyar da dukiyoyi a je a yi jihadi. Ba tana magana ne akan cewa wai ka ji tsoro ba ka zama mace ba, ba haka take nufi ba. To haka dai abubuwan suke ta wato kasancewa. Saboda haka sai na Umar haka wato ya nuna jarunta bayan ya musulunta, musulunci ya samu ɗaukaka ta wato hanyarsa. Haka kuma a ɓangaren musulmi za mu ga cewa duk bayan an yi wannan, bayan ya yi ta kan shi ya ce musulmai to in dai mu akan gaskiya muke, zan bayyana da addininmu. Haka ya zo suka biyo shi, sai da aka zo Kaba ya shiga sai ya kiran sallah. To lokacin ne Makka fa ta ɗauki wato wani yanayi, wani sabon salo. Saboda tun a wurin fitowa dama sahu biyu an kai, sai na Umar nan, sai na Hamza nan. Ana kabbara Allahu akbar, la ilaha illallah a garin Makka ana cewa la ilaha illallah, Allahu akbar. Duk wanda ya leko sai ga Umar nan, ya ga Hamza nan shi. Ha aka yi saka ba. To haka suka bayyana da musulunci wato a cikin garin Makka. To amma dai kar ku manta cewa sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi. To duk bayan wannan abubuwan da suka faru, sai gashi an samu mai hisar na Sha'abi Abdulmuttalib. Lokacin da mushrikai suka yi hanyar da za su yi ga cewa sun yi musulunci makarkashiya, an daina saurarensa, su haka cewa abin kullum ci gaba yake. To za mu zo nan gaba kawai sai suka shirya cewa babu abin da ya rage yanzu face mutanen mu zo mu wato sanya su cikin kurkuku, su koma rayuwa su kadai, a samu wuri a killace su.
Mu hana a yi auratayya da su, mu hana a zama hira da su, mu hana a yi saye da saidawa da su, mu hana a yi kowace irin mu'amala da su, a yanke musu baki ɗaya har su wato shiga cikin kunci su bar wannan addinin na Muhammadu. Wannan shine abin da ake wa mutanen Falasɗin a wato zirin Gaza. Yadda na san mun duk mun ji irin tarihi daban-daban wurin malamai da ma masana har wanda ba musulmai ba, cewa ƙasar Isra'ila da ake cewa Isra'ila yanzu ƙasa ce ta Falasɗin, amma da ƙarfi da yaji da cin amana da zalunci da babakere aka zo aka zaunar da Yahudawa a gurin. Kun bayan an zaunar da su daga ba su wani fat da bai wuce 10% ba zuwa yanzu sun mallake sama da kashi 80% na ƙasar. Su asalin masu ƙasar an maida su gefe. Shi sama ake ce mai zirin Gaza yanzu, saboda wani wuri ne takaitacce wanda bai da walwala, sannan kuma an hana su yin hulɗa da kowace irin ƙasa, su kaɗai suke rayuwa. Kuma duk wannan bai isa ba, kullum cikin me? Cikin yi musu ƙasƙanci ake, cikin tozartar da su ake, cikin kashe su ake, cikin wulaƙantar da su ake. Ga su suna makwabtaka da Masar, suna makwabtaka da wata shege haramtaccen ƙasa da aka yi Jordan, kuma an yi ta ne saboda munahuci aka aje mafi Yahudawa ciki. Ga ita Isra'ila an sa su tsakiya. Masar ma Yahudawa sun sa ta yi wani gini irin na Yajuja Majuja tsakaninsu da Falasɗin, saboda ba yadda za a yi ka shiga. Wannan fa yanayin suke kusan shekara 70 da wani abu cikin kunci da takura da musgunawa. Kuma Isra'il ta fi kowa technology a duniya, saboda su Yahudawa dama Allah ya gaya mana ya alamuna zahiran min alhayatud duniya. Saka duk Amerika ke ji da wata Rasha da wata Ingila duk suna tunƙaho ne da me? Da Yahudawa. Wasu abubuwa da suka aje na technology wanda ko tsuntsu ya zo ya bi sai sun ganshi sun yi maganin shi. Amma saboda wazina lillazina qutilu lillazina yuqatiluna annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir, an kai su bango. Sai ga cikin wannan takurar ba yalwa abinci, ba walwala, ba komai, amma Allah ya ba su iko na hikimomi, sun yi abubuwan da rana ɗaya suka yi Isra'ila abin da tarihin duniya ba a taɓa yi wa wata ƙasa ba. Suka yi mata daren mikiya wadda ta kwance ma duk Yahudawan duniya da masanan duniya kai, ta yaya aka yi suka yi wannan farmaki din. Bai Yahude mataki na farko jin yake shine kaɗai mutum, duk wanda ba shi ba dabba ne. Yasa suke cewa laysa alaina fil ummiyina sabilun, duk abin da muka wa waɗansu mutane wanda ba Yahude ba, mu ba mu da laifi wurin Allah, saboda mu an yi duniya ne saboda mu, kuma mu ne na hannu abna'ullahi wa ahibba'uhu. Ce wai su ne 'ya'yan Allah, su Allah yake su, suka duk wanda suka taba ma Allah ya yahe musu, su ba su ko da laifi. To amma sai gashi baina ashiyatan wa duhaha an kai musu farmaki wanda ya firgitar da kowa, sai da shugaban Isra'ila ya fito ya yi jawabi bayan kwana 3 ko 4, ya ce babu shakka dukkanin wato jami'an tsaron Isra'ila sun nuna kasawa akan kare Isra'ila akan kawo mata hare-hare, sun sallama sun saranda ba su iyawa. Amma duk da haka sun ɗauki matakan mai kan uwa da wabi. Ai namiji da namiji yake faɗa ko ba da mace ba. A tsarin dokoki na yaƙi a musulunci ma da na duniya ma, da mace da yara ba a taɓa su. Kamar su dan sun zan mata yanzu sun ji tsoro, farar hula suke kai ma hare-hare saboda ba su iya da sojoji. Wannan ma ai tozarci ne da wulakanci. A rana ɗaya suka tayar da jiragen yaƙi wanda ba su da matuƙa guda 30. Cikin hikimar Allah cikin minti 30 duk aka kayar da waɗannan jiragen baki ɗaya. Minti 30 duk suka sha ƙasa, suka sha wuta. To nan ne suka ƙara kuma Sun manuki su ala ru'usihim. Shi kai harkar nan ba muna tsammanin wannan tsairar ababila ne, ba mutane ne ke wannan aikin ba. Kuwa ga sunan, sai dai mu ce wallahu musta'an. Shege ƙasa mugunya Amerika ta fito fili ɓaro-ɓaro ta nuna goyon bayanta ga Falasɗinawa ko ga Isra'ila. Amma alhamdulillah ƙasashen musulmi, Saudiya sun fito ɓaro-ɓaro sun suna tare da Falasɗin kuma za su taimake ta. Tana jin tsoron wasu ƙasashe na ma ba na musulmi ba, cewa in ta kai farmaki to ita ma ta san abin da zai biyo baya. Saka wajibi ne kowane musulmi ya damu da abin da ake musulmi a Isra'ila, a Falasɗin, ƙaranci ya sanya su addu'a. Muna kyautata sun insha Allahu ƙarshen Isra'ila ne ya zo da ma Amerika da Ingila baki ɗaya. Allah maɗaukin sarki ya taimaki musulunci da musulmai, ya sa mutanen Falasɗin mafita, ya ƙarfafe su, ya sanya tsoro a cikin Isra'ila da Amerika da Ingila, ya wargaza su. Allah ya wargaza kafirai da kafurci, ya taimaki musulmi da musulunci. Allah ya sa musu mafita, ya ƙarfi musulunci, ya kuma zauna da su lafiya.